الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu irin wannan rana ta Talata, ranar da a cikin littattafan da suke daura ne a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta, yau za mu duba wannan littafi na manzuma na Ƙurɗubi, wanda mun ma hatta ma iyaka manzuma Ƙurɗubi ɗin, wannan manzuma ta mufsadatin salati, inda shi shehin malami ya kawo abubuwan da suke ɓata sallah. A cikin su ake yi abubuwan da suke lalata sallah, wanda shi Sayyidi Muhammad Ar-Rafiq, sunan mai nazamin kenan, wato Sayyidi Muhammad Ar-Rafiq sunansa kenan, ya kawo abubuwa na mas'alolin da suke ɓata sallah. Duk da yake mun yi magana a ciki, akwai abin da ake da ƙaulani a ciki, akwai abin da yake ma ya haɗu da wani lokaci ga ya kawo ma makaruhi, wanda haƙƙin aikata makaruhi bai ɓata sallah ba. To yau dai muna 12 ga watan Sha'aban, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, daidai da 11 ga watan Fabrairu, wata na biyu kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2025. Saboda haka za mu tashi cikin dai abin da yake bata sallah da yake cewa: akalun wa shurbun ma salami yaqtarin wa bin sirafi hadathin wa lam yakun wa karru'afi wa salamuhu ala shaykin fabana annahu qad kammala ببلئه نخامة أمدا ورد وردة أو للفضائل سجد. To da yake lokaci ya dan ja da yawa, ko a ƙyale rera haka. Bismillah.
Aklun wa shirbun.
To kamar yadda muka gaya ma fa, malam yana ma bina'i ne, ma'ana yana gina ma ne akan kayo littattafan baya, yana gaya ma ne akan kayi kawaidi, kayi irin su Ahlari, kayi irin su Ashmawi, kayi irin su Izziya, wala Allah kayi wasu littattafai da kuma hadisan da ake karantawa. To a nan sai ya ce aklun, cin abinci a sallah da gangan, da shan ruwa da gangan, wato akalun batsalar salat.
wa shirbun,
Shurbun shi ma sha ɗin, wani ba cin abincin ya bai, ruwa ya sha ko wani abin sha, sallarsa ta ɓaci da gangan dai ka yaka kana cikin sallah. Ma salamin, tare da sallama, sallama ta bata ma sallah. Ma'ana ka yi raka dai kai kana ruku kace assalamu alaikum, ai sallar ka ta ɓaci, sallamar ka ta da sallar ka. Eh, ba wai sallamar da aka yi ta bayan cikar sallah ba, ita ba wata sallah ta ba, ita idan da sallah aka yi. Eh.
Yaqtarin.
Suna gwamuwa a cikin hukunci.
Wa bin sirafi hadathin.
Hakanan juya zuwan kari.
Wa lam yakun.
Kuma bayan karin bai zo ba, mutum ne yake kwantan alaularsa ta kare ko bata kare ba, ai alaularsa ta kare, kuma in alwala ta kare sallah ta lalace.
Na'am. Wa karru'afi.
Haka nan haƙo. To ana akwai ƙaulani akan magana haƙo gaskiya. Shi haƙo ba lalata sallah. Wannan kuma sai in kun duba cikin risala kwa ya ku gani, mutumin da yana cikin jam'i haƙo ya zo masa a cikin masallaci, zai iya fita ya riƙe hancinsa, ya je gurin inda ake alwala ya wanke hancinsa ya komai, kuma ya zo ya samu abin da bai sa aka wuce shi.
Ya dora kenan.
Ya ɗora in an yi sallama. Mutum ne an yi raka ɗaya da shi a azhar, sai haƙo ya zo masa, shikenan sai fita, ko juya alƙibla ya kadda ya je ya yi abin da yake hadasi ne, ya je ya ƙoƙarin wanke haɓansa da komai. Nan suna sallah, sun yi raka ta biyu ba shi, sun yi ta uku ba shi, ya zo ya samu ta huɗu. In an yi sallama sai ya ci kaso, kuma ba komai, ya yi daidai. Za mu ga wannan a cikin risala, sababbin sauka kenan, sababbin wanda ba sauke risala da su ba, hukuncin haɓo. Na'am.
Wa salamuhu ala shakkin.
Haka nan ya ce me kuma yake ɓata sallah? Sallamar mai sallah a bisa kokonto. Wa man sallama shakkan fi kamali salatihi batalat salatuhu. Karatun cikin halari ne wannan.
Daman dai mun gaya muku dole akwai hukunce-hukuncen da suna cikin littattafai barjak, malam ya tattaro su ne ya haɗe masu anan. Wanda di ya sallama bayan yana kokonto sallarsa ta ci ko bata shiga ba. Wa man shakka fi raka'atin aw sajadatin atabiha wa sajada ba'da salami. Ina ba ta ku ai akwai yana cikin halin. Wa man shakka fi raka'atin aw sajadatin atabiha wa sajada ba'da salami, ya sujada ba'di.
Tabana annahu qad kammala.
Kuma sai da ya sallama din ma ya gane ai ku ta cikan, to dai ta ɓaci, ai baka tabbatar ta cikan ba. Ta haka in kana da kokonto ka zo da abin da yake kake kokonto.
Bi bal'ihi dukhamatan amdan.
Mutumin da yana sallah yayi katan kaki da gangan, yayi kaki da gangan, kwalbacecen majina ya haɗe, sallarsa ta ɓaci. An kalli abinci ce a wurinsa. Allah ya kiyaye da ƙazami. Wannan malam ƙaramu ne ko? Eh, bal'ihi nukhama, kaki kenan.
Warad.
Shi ma hukuncin ya zo haka.
Wariddatin.
Haka ridda, mutumin da yana sallah sai kafirta. Ha, mutum yana sallah ya kafirta mana. Wani ya za yana sallah ya kafirta? Yana cikin sallah da Qur'ani a gaban sai ya taka Qur'anin yana tsane, kaga ya ridda. To tunda ya ridda ya kafirce, ina sallah? Eh, ai yana alwalan ma ba ita. Eh, sallah ta ɓaci, ridda kenan.
Aw lil fada'ili.
Ko kuma mutumin da abin da yake jawo a sujada kabali, barin sunna ɗaya zuwa uku ko, amma shi mustahabi ya bari a sallah, amma sai ya zo ya mata sujada kabali, to sallarsa ta ɓaci, dan ba a yin sujada akan barin mustahabi. Farilla ta fi ƙarfin a yi mata sujada, mustahabi yin sujada ta fi ƙarfinsa. Ashe babu inda ake sujada kabali sai in barin sunna biyu ko fiye da haka.
Aw sajada al masbuqu ba'diyan ma'a.
Ko kuma masabuki wanda aka yi raka ɗaya ba shi, ai shine masabuki. Wanda aka yi raka ɗaya ba shi a sallah, ai shi ake kira masabuki. Amma wanda aka yi ruku'un farko da shi, shi ba masabuki ba ne. Amma wanda aka yi sami Allahu liman hamidahu ba shi, ya zo ya samu raka uku ko ya samu raka ɗayan azhar ce ko raka biyu tare da liman ko raka uku, haka wannan masabuki ne. To mai halari me ya faɗa nan? Wai za ta rattaba alal masabuki qabali min jihati nafsi wa ba'di min jihati imami, menene ajza'ul qabali? Wai za ta rattaba alal masabuki qabali min jihati nafsi wa ba'di min jihati imami, sajada ma'ahul qabali wa akhara al ba'diyya hatta yatimma salatahu. Ko dai hukuncin ya kawo irin wannan, idan masabuki yana bin liman sallah, masabukin da yake da gado a sallah kenan, sai ya zama na kabali ce ta kama limaminsa, kuma yana da gado a sallah, to in za a yi kabalin ya tare da limaminsa. An gane yayi, an gane yayi, ya sujada kabali tare da limaminsa, amma ita ba'adinsa sai ya ci ko ragowar tasa sallas. Wa karral ba'diyya hatta yutimma salatahu, zai jirkinta ba'adinsa sai ya cika sallarsa. Eh, an gane ai. Na'am. To anan sai kace me?
Aw sajada al masbuqu ba'diyan ma'a.
Ko masabuki ya sujada kabali tare da liman.
Aw qabliyan.
Ko ya
Ba'diyan ma'a.
A yawa, ya sujada ba'adi tare da liman.
Aw qabliyan.
Ko ya kabali tare da liman.
Wa lam yuwafi raka'atan.
Bayan ku ba shi da gado a cikin sallah din, ba shi da gado, zuwa ya sami an yi sami Allahu liman hamidahun ƙarshe, ya je aka sujada ta ɗaya da shi ta biyu, aka zauna aka yi tahiya, to me gadansa a sallah? In za a yi kabali ba zai ba. In yi kabali tare da su, sallar da zai gino a nan gaba ta ɓaci, saboda ba shi da gado a cikin sallar. Shine abin da yake gaya ma a nan. Amma daman ba a ita wabihance, tunda daman ita ba a sai an yi sallama. An gane yayi. Nan kuma ko kana da gadan a sallar kuma, to ita ba adin liman ba za ka yi tare da shi ba.
Ka samu raka'a ɗaya tare da liman, ashe raka'a farko ba'adi ta kama shi, ko raka'a ta biyu ko raka'a ta uku ta kama le akwai ba'adi a ciki. Da aka zo sa nake sai an yi sallama za a yi ba'adi. To ana assalamu alaikum, kai caki za ka ci ko kaya ka so suna ba'adi, kai kana sallar ka. An gane ko? Eh.
Na'am, ya Shehu, a nan wanda bai samu komai a cikin sallar liman ba.
Bai samu komai a sallah ba, yana da yanci ma ya sake tada sallarsa ya bi wani jam'in.
In liman zai kabuli Din zama zai ya jira ya gama.
Ƙyale shi zai yi. Zama zai jira su, don sai an yi sallama zai tashi ci ko tasa, ba zai kabali tare da shi ba. Shine abin da yake kawowa a nan. Shine abin da ya rubuta.
Na'am.
Walam yuwafi raka'a, bai samu ko raka'a ɗaya tare da liman ba.
Ka tarki qabliyin.
To kuma haka nan sallarsa kuma ta ɓaci idan ya bar yin sujada ƙabali.
Ata ala sunan.
Salasatin. A sallar tasa ya cinye sunna uku. Ƙabali tana kansa sai kuma ya batta bai ba. Idan a kusa ne ya mai da ita ba a ji. Idan ya fita daga masallaci ko lokaci ya yi tsawo, sallarsa ta ɓaci. Kwatin ne da hukunce-hukuncen da makaranta a littafin baya.
Fa'ilan in tala zaman.
Shine ai, shine ma ya zo in ɗalar zaman, bai aikata ba in ɗalar zaman, in lokaci ya yi ne ya yi tsawo.
Li dhikrihi ya sahi fi salati.
Ya ce ya sahi, ya sahibi kenan, kamar sahi ɗin nan. Ya sahi, ya kai abokina, abokin karatu. Li zikrihi fi salati arba'a a hawalin, mai sallah in ya tuna waɗannan halaye guda huɗu da za mu kawo maka ɗaya bayan ɗaya, to duk abin da ka tuna ɗaya cikin huɗu ɗin nan, sallar ka ta ɓaci in ka tuna shi.
Mufassalatin.
Zan ma dalla dalla, ababen dalla dalla ne.
Fardu.
Mufassalatin shine ababen yi wa dalla dalla. Waɗannan abubuwa guda huɗu ka ji su, ka riƙe wannan loga, ka riƙe wannan formula.
Fardun fi fardin.
Faradun fi faradin, ai mazhabar Malikiya muke. Kana cikin sallah la'asar sai ka tana ai baka yi azhar ba, babu, sai ka yi azhar. Wannan da yawa zaka ji mutane suna ta tambaya, kaza ban yi azhar ba, na zo na bi la'asar. Wani ya ce na malabal binni ya ce to malam, bi hanyar da aka zama aka zauna lafiya mana, sallar na ita ta rage maka. Kai dai ba zakka kake ban, ba dukiya ce da kai ba, ba yake haji kai ba, la ilaha illallah ta man kana yi azumi sai shekara shekara. A sallar da kai taka ɗan yawa, ka bi hanyar da aka gama lafiya.
Haythu tala aw raka.
A lokacin da abu ya yi tsawo, kowa ya yi ruku'un, in bai ruku'u ba, fita zai daga sallama iyo waccan.
Na'am. Fasadata ala alkitabi.
Da waccan da wannan ɗin duk babu, sai ka koma kayo waccan. Alal kitabil muttaba, a bisa hukunci abun bi, kitabu kenan, a bisa hukunci abun bi.
Wa aksuha fardun ata fi naflin.
Haka ma wani ba farilla ya tuna a cikin farilla ba, farilla ya tuna a cikin nafila. Yana cikin yin nafila ne sai ya tuna ai bai farilla ba, sabil misali bai zahar ba, sai ya zo lokacin la'asar ya shiga masallaci zai nafila kafin liman ya zo, sai da ya raka ɗaya a nafila sai ya tuna ai bai azahar ba. To wannan nafila ai ba ita, saboda ga uwarta ana jiranta. Ai farilla ita ce uwar nafila ko? Saboda haka nafilar ta ɓaci, banda tuna nafila a cikin farilla. Ha, ba ta lalata farilla ba, ba ta lalata farilla ba. Misali mutum yana yin sallar wadha kullum, yau sai manta, sai da ya zo azhar ya yi raka ɗaya, ya raka biyu, sai tana yabe wala ba. To kuma sai barin wala ta lalata masa farilla? Kaga ba zai ba haka ba ne.
Kal'ula fi ahkamiha.
Kamar hukuncin ne cewa tuna farilla a cikin nafila, nafilar ta ɓaci. Fi a kame hukunci hukuncinta, ya khilli, ya badaɗi na, ya khalili kenan, khil badaɗi kenan, khalil.
Ka tarkihi rukunan wa sharɗan.
Haka nan barinsa rukuni a sallah, rukuni wani lokaci ana iya ce ma farilla ita rukuni ce, rukuni farilla ne. Ya ce wa sharɗan, da barin sharaɗi, amma a barin sharaɗi akwai magana.
Sallah idan an bar sharaɗi, amma barin rukuni ya lalata sallah, amma barin sharaɗi baya lalata sallah in ba da sani ba ne. Me ya sharaɗi a sallah? Taharatu hadasin wa taharatu khabasin wasu ibalal qiblati, wasu taral aurati, duk waɗannan sharuɗa ne a sallah. Idan mutum ya yi sallah sai ya zama na bai da ciki, ba sharaɗi a ciki, an manta wani sharaɗi, to ya rama inda lokaci. Har akwai lokacin da idan ma suturar taka da najasa, za a ce ka yi sallar da najasa. Da an gaya ma wannan suturce al'aura, ɗaharatul hadis wa ɗaharatul khabas, duk waɗannan sharuɗa ne. Amma ka karanta a baya, wa man tanajjasa thawbuhu wa lam yajid thawban ghayrahu aw lam yakun indahu ma yalbasu hatta yaghsilahu wa khafa. Kaga sharadi ne shi zai ce ma wa khafa khurujal waqti. Wanda najasa ta samu tufafinsa, bai samu wani tufafin ba, ko kuma bai samu ruwan da zai wanke ba, gashi yana jin tsoron fitan lokaci, ya sallah da najasarsa. Wala ila takhir salati li adami taharati wa man fa'ala dhalika faqad asa rabbahu. Baya halatta a jirkin ta sallah saboda rashin tsarki. Wanda ya aikata haka, hakika ya samu Ubangiji. Me ahalar ya faɗa a nan? Ai hadda kuke ya yi wa mallami girma ya surbi auratahu salla uryanan. Wanda bai samu, kaga shi sharadi ne. Haka ɓangaren alƙibla, wa man aka da alƙiblata a ada fil waqti, ko kullu i'adatin fil waqti wa hiya fadila. An gane yayi. To shine daman dai wannan mutsala da ya kawo yana fa yare ne da wanda ba fa tsallake ba, ba fa kawai yaro ne aka ce gingimu Buhari ba, ba na daura ba. Ka za ka suke kawai yaro bai komai ba za ce ɗauko Buhari, duba shafi na kaza, shafi ya duba shafi, shi ma mai duba littafin shafi ne. To shi yana ma magana ne akan kayo baya, wanda aka yi sakandare duk za a ɗora masa ne a saman manhajar da ake bi na firamare, don an san yayi.
Wa shartan in ba da.
Haka sharaɗi in ba da, in har ya gano.
Na'am, bi tulin aw khurujihi al masjida.
Idan abu ya yi tsawo ko ma ya fita daga masallaci din. Amma dai mun yi magana dangane da sharaɗi, ba a rama sallah in dai sharaɗi ne, an so ne a rama sallah. Wa kullu ma tu'adu minhu fil waqti wala tu'adu minhu al fa'itatu wan nafila. Duk abin da aka kayyade ma inda lokaci karama, to in ba lokacin kaga ta yi, to ya mu wannan musabi ce.
Wa man uqimat anhu wa huwa fiha.
Wanda wannan wani hukunci ne, mutum yana cikin sallah shi kaɗai a cikin masallaci mai ratibi, ko ya yi raka'a ɗaya a azahar, ya yi biyu, sai aka zo aka tada iƙamar azahar ɗin, to a wannan hukunci shi a nan mara yake sallar ta ɓaci, saboda ba a sallah biyu a cikin masallaci ɗaya. Amma yin wane ya yi jam'i masallaci mai ratibi, in an ce ratibi, naɗaɗɗen liman shine ratibi mai yin salloli. Idan ya sallama a sallah azhar, wasu zo su nasu jam'in a baya, makaruhi ne, ba haramun ba ne, ta yi. Wasu zo sake yi, makaruhi ne. Amma a masallacin tasha ko kasuwa ko wani gurin tsayawa a ci abinci akan hanya, in ka kama hanya kai wajen Kaduna, kafin ka karasa garin Gwara, can garin nan na Kwari, ai akwai wani gurin cin abinci daga haka, ka gane garin aiko, a nan za ga an sa sutura sutura sutura, masu azahar, masu la'asar, masu magariba, masu duk dai an sassa. To a nan in za a yi jam'i 1000 a rana ɗaya a sallah ɗaya, ba laifi ba ne. Amma mu mato ita mazhabar Malikiya tana da hangen na mura'ati, cewar idan limamin mai ratibi ya sallah ta farilla a masallacinsa, ku zo ku sake yi, makaruhi ne, saboda gudun shahana'u. Yanzu kaddara wancan ɗan Juma ya nemi limanci, ɗan Jummai ya nemi limanci, sai ɗan Juma ya samu limanci, ɗan Jummai bai samu ba. To ran nan shi ɗan Juma liman ratibi ya zo ya azahar ya gama, shi kuma ɗan Jummai ya zo a makare, sai ya tsaya ba ya ce ku je ta ai sau ai sallah. Mai tunanin ka zai ɗauka? Shi ma liman ne adawa yake yi, sai a samu shanawu. In Allah ya kaddara gobe ma ya sake makara, ko da kuma makarar ta Allah ta annabi ce, Tare da cewa wancan jam'in da ɗan jummai na baya ba fata aka ya lalace ba, ta bai washe gari ma ko kuma la'asar tana yi ya sake makara, ana assalamu alaikum sai ya zo ya ce abu ku tada sallah. To yanzu ne ce ka ga ɗan jummai saboda an kada shi a gurin neman limanci baya zuwa sallar sai an gama zai zo, shi sa a kalli makarhanci. To amma shi a nan yana nufin mutumin da yake sallar farilla a cikin masallaci, shi ya riga liman din zuwa, sai ya fara sallarsa, sai liman ya zo, ana tada sallar ta liman, to shi tasa babu. Wallahu alamu. Tunda an ce akwai wanda ya kawo da yawa a ciki.
Ka tarkihi amdan sunnatan taliha.
Kaman wanda ya bar sunna da gangan, shi ma sallarsa ta ɓaci. Da gangan, ba mantuwa ba. Ka bar sunnar annabi da gangan, to sallar ka ta ɓaci, in ji malam a wannan nizami.
Aw huwa fil maghribi qad sallaha.
Ko kuma ya maimaita magariba. Ita magariba in ka maimaita ta, ta lalace. Shine au huwa fil magharibi qad sallaha wa fil isha'i wa tara qadaha. Wato abin da malam yake nufi a nan, mutumin da ya sallah shi kadai a zahar, sai ya ga za a yi jami'i, ai akwai salatu tafawidi, ya halatta ka bi liman sabuwar wannan azahar din da kai kadai kai. Yanzu sai wasu ka za su yi azahar kuma ta jami'i, to sai ka tafawidi: Allah, in wannan ce tafi kyau, Allah karɓi wannan tawa, in wannan ce da zan bi jami'i, Allah karɓi wannan ɗaya ta zama nafila. Ya halatta kai wa azahar haka, ya halatta kai wa al'asar haka, ya halatta kai wa isha haka, ya halatta kai wa asuba haka. Amma in ka kuskura magariba kai, in ka je ka sake yin wata, duk babu. Magariba ba ta karɓar salatar tafawidi, shine abin da yake so ya gaya ma'ana.
Na'am.
Wannan tsohon karatu ne ba. Magariba ba ta karɓar sallar tafawidi. Haka nan ita ma isha, an ce ka sake isha ko idan ka yi shafa'i da wuta dinga ka yi closing ɗinta da shafa'i da wuturi, in ka kuskura ka sake maimaita wata, duk babu. Shine mene wa fil Wutarha.
Wa fil isha'i Witraha qadaha.
Wato haka nan a isha idan ya zartar da wuturinta, shine au huwa fil magharibi qad sallaha wa fil isha'i wutaraha qadaha.
Aw salla rakiban ghairi udhrin.
Bigairi Ko ya sallah yana haye ba uzuri. Matafiyi ya halatta ya sallah a tafiya, yana kan abin hawa ya tafiya ya sallah akan abin hawa, jirgin ruwa ne ko jirgin ƙasa ko makamancin haka, yana tafiya, in ya kabbara harama to din da aka yi sai yayi. Amma malamai suna kallon annabi nafila ya to yana yi, amma har farillar to so wanda da aka ba shi hukuncewa za a yi farilla akan abin hawa ba gaira babu dalili, kawai azahar ta to kawai sai ya hau jakin sa yi gaba ko ya hau doki, saboda shi ma ya ɗana wannan aikin ba gaira ba dalili, ligairi uzurin ya ci ba uzuri. Amma an da uzuri aka yi sallah abin hawa ta yi.
Na'am. Aw fawqa Baitillahi.
Aw fawqa baitillahi. Ko mutum ya je aikin haji sai ya ci a sa mai tsani ya hau Ka'aba, eh, zai kora sallah kenan. Ka san na yamma da Makka gabas yake kallo, na gabas yamma yake kallo, na kudu arewa yake kallo, na arewa ita dai wadda inda ake menene wallu wujuhakum shatarahu aina ma kun fawallu wujuhakum shatarahu ko wallu wajhaka shatarahu masjidil haram wa aina ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu la alla yakuna linnas Allah hujja. To sai mutum ya je Makka, shi maimakon ya tsaya bayan ɗakin Allah sai aka samu tsani ya wuri sai ya sallah, kaga ya bar hijiri Ismail a baya, to sallarsa ta ɓaci. To ya wanda ya shiga ciki za shi ne ya wanda ya shiga ciki ina zai kalla shi? Eh, shi wannan a sama aka ce ta ɓaci, to ya wanda ya shiga ciki?
Ya tafi haka kawai.
Shi ma a cikin haka yake, ai ya ce aka ya fuskanci alƙibla, yanzu shi a cikin alƙibla yake, shi a cikin alƙibla yake. Eh, to shi ma yana cikin wannan na ciki, ba zai sallah ba. Wannan muna ta karanta mabuɗa salati ne, za ka ga kaman nukudodi yake ɗaukowa. Sai ya ce
Duna al-hijri.
Wato ya bar koma bayan hijiri Isma'ila. Yace ko hijiri Isma'ila shi ma Ka'aba ce, domin tattara kuɗin gini ne, kuɗin su bai kai ba, suka ɗauki inda za su iya suka bar ɗaya gurin a baya. To haka gaba ɗaya gurin Ka'aba ce.
Na'am. Mustadbiran musharriqan.
Haka nan wanda ya juya wa alƙibla baya, Mai kallon gabas ne ya kalli yamma, sallarsa ta ɓaci, amma sharaɗi ne.
Mugharriban.
Shine mai kallon yamma, mai kallon gabas ne ya kalli yamma.
Tarku yaqinin.
Haka nan mutumin da ya bar bai san gabas ɗin ba, kansa ya juye. Mutum ne ya je gari kansa ya juye, shi bai san gabas ba, kuma ba masallatai a garin. Kaddara ba ya jin yaran su, su ba ya jin sajin nasa. Yana so ya sallah, ya rasa gabas, ya rasa yamma, ina ce gabas? Sai ya ce me ko ijtihadun nisba, ana danganta ijtihadi ne. Wasu malamai a nan suka ce abin da za ka yi kawai, in azhar ce, kowace kusurwa kai raka huɗu, kowace kusurwa kai raka huɗu, shine matakin farko. Ko kuma ka kudure kawai kallon alƙibla sharaɗi ne, kai zaɓi ka tiƙa kai ɗaya ta yi. Kaga wannan ya fi sauƙi ya yi. Shine ijtihadin da ake dangantawa.
Na'am. Wa batalat khalfa mu'idin.
Wa batalat, a ji wani karatu kamar irin na muku tasar. Wa batalat khalfa mu'idin, kaga fa karatu ne yake. Sallah ta ɓaci a bayan mai ramawa. Masalolin da ake taiwon tambaya kenan. Sallah ta ɓaci a bayan mai ramuwa. An gane yayi? Sallah ta ɓaci a bayan mai ramuwa. Ne misali, la'asar ce ba kai ba, wannan kuma shi bai ma azhar ɗin ba, sai ya zo ya tada azhar zai yi. Wai kai azhar tun ɗazu ya nema haka azhar yake, kuma ka ma san azhar yake. Ya innamal a'malu binniyati, ba dai huɗu ce wannan huɗu, to taka dai babu. Shine wa badala kalfu mu'idin. Shi dama yake, kai ta yanzu kake.
Wa mar'a.
Ko bayan mace tana sallah ka zo kace ai hafiza ce, tana da karatu, ai islamiyya ce, ta iya karatu, ta iya dorawa, ga qira'a, ga fiqh, ga hadisi. Tana sallah kawai ka zo ka tsaya daga bayan ta ko ta zama limamin ka. Mace ba ta limanci. Zaka ci karo da Ummu Waraka da Annabi ce ta zama limamiya, daga iyaye ta ne Ummu Waraka. Majanunin.
Na'am.
Haka ya mahaukaci, kaga kalfa majanunin, kaga lissafa ma zai dinga yi a wannan baitin ɗaya fa yake lissafa ma mu'idin wa imra'a majanunin. Sai ai ba ga majanunin din ba, bayan mahaukaci. Wannan ma ya fi komai hadari. Ka mahaukaci sallah in duka yake wallahi, sai da aka yi ruku ya ce kai wanwa yake ka zo ka bi ni, ya kama ka, Allah ya ƙwace ka. To ba abu mahaukaci sallah. Khunsa muskil kenan. Akwai kunsha mu'annas, akwai kunsha muzakkar, akwai kunsa muskil. Kunsa muskil, mutumin da aka haife shi ga farji ga zakari, ga matoci na mata, ga zakarin ɗa namiji, haka aka haifo shi, kuma kowanne ya girma, kowanne yana ba da sha'awa. To wannan ba zai limanci ba, ba za a bi shi ba. An gane ko? Amma idan kunsa muzakkar ne, farjin mace ɗin ya kame, ya ƙi gaba ya ƙi baya, amma zakarin ya ci gaba da girma kuma ya yi gemu ya, to wannan kunsa muzakkar ne, a bi shi sallah, namiji ne. Amma kunsa mu'annas, zakarin ne ya kame, farjin ya ci gaba da girma, ita a cikin mace take. Amma kunsa muskil, shi ba za a bi shi sallah ba, da shi malam yake. Kuma ko gado aka zo rabawa, shi kunsa muzakkar raban maza ake bashi, kunsa mu'annas raban mata ake bata. Amma kunsa muskil, shi malaika a nan, shi an tashi raban gado ɗaya bai kwata ake yi, ɗaya bai kwata ake yi a rabon kunsa muskil. An gane? Kwata ake ɗebewa.
Arban namiji.
A cikin rabansa. Ai shi ne ita ce, ko ba haka ba? To sai a kaddara, sai a bashi rabon nan, kaman an samu maza aka ba su 100,000 100. Haka idan suna da yan uwa mata, nawa za a ba su? 50,000 50,000. To shi kuma sai ya zo namiji ne mace ne, to sai a ce ga 100,000-ka a matsayinka na namiji. Sai a ce to ai kuma ɓangaren mace ne. Sai a ce to nawa ne ya cancanta? Ce kaga 50,000 za a bashi. To yanzu ya za a yi? A bashi 50 a cuce shi in namiji ne, ko ka a bashi 100 a cuci matan, eh, in mace ne. To sai a ɗebe 25,000. Shi ne abin da ake gama. Kaga kwata za a ɗauke, shi ne kwata, ba kwata kenan ba? Na'am. Amma na a magana sallah ce, ba za a bi sallah ba. Fasikin a baiti ɗaya fa Wa matsala khalfa mu'idin wa imra'a majnun kunsa fasikin bijariha. Har ya gama hukunci a cikin baiti huɗu, a cikin baiti ɗaya, saboda malamai sun yi ƙoƙari rena su ake, sun ɗebo man masaloli na ibada ne don su fadda kai, su fadda zaki daga dima. Wannan debate da ake ta yi, ƙalubale Manchester United da Real Madrid, a addinance baya a fa'idantar da komai galiba. Ana ce kaga ya ce majanunin kunsa, sai ce fasikin, kowane faraman kansa yake. Ka gane kamar ce kunsa fasikin, eh, kunsa mu'annas fasiki ba za a yi sallah ba, haka ake nufi ba. Kunsa din matsayinsa daban, fasikin matsayinsa daban, ba za a bi shi sallah ba. Mashayin giya ne, an san shi, mazinaci ne, ɗan luwaɗi ne, ɗan taɓargaza ne, kowa ya sani, to ba za a bi shi sallah ba. Bijariha, da gaɓoɓinsa.
Wa
Wa mamumin, ba abun mamu sallah. An yi assalamu alaikum, ya tashi zai ciko, kai ka zo ka bi shi, raka'a ɗaya ya samu, ya tashi zai ciko uku. An gane yayi, wasu su zai zo su joni da shi, to ba abin sa sallah. Ka tada taka ko ku tada taku, sai ta hai ku bi shi, sai kuka jonu, shi ma yana assalamu alaikum, saura taka, shi ma wani zo. Don haka ne a za a ɗin ƙarfe 1 fa sai ta kai 4, in dai gurin jama'a ne kuwa. To a taƙaice mamun farko shi ke da sallah, amma duk wanda suka bi mamu shi kuma ba su da sallah. Wa kafirin, wannan abu ya fito fili, kafiri ba za ka bi sallah ba.
Wa muhdithin.
Amdan.
Inda.
Da mai kari da gangan, ka tabbat shi da gangan ya karin, ba za a bi sallah ba. Wa ilmu muqtadin bil muhdisi, haka nan masaniyar, kaga wannan gurin yana da mushkila. Kaga a nan caye wa muhdisin amdan, mai yin kari da gangan, in ka bi sallah ba shi da ya ka sani, kun sa shi gaba ya muku sallah kawai, ashe ya sa hannunsa ta ciki ya kakkamo gabansa, ya kakkamo gabansa, a rasa taurare kuma taurare, ko kuma kawai saki rihi, ko kuma kawai yana can gaba cikin ɗan akwakun gidansa, shi liman kawai ya saki fitsari da gangan, daman ya yi nafkin, ya yi fitsari da gangan, kaga kai baka sani ba, shi sallarsa ta ɓaci ko? To idan ko ya ce cece wa ilmu muqtadin bil muhdisi, sannan shi kuma wanda yake bi din in ya sani, dan bai sani ba, la yukallifu Allahu nafsan, shi ma mun a can da bai sani ba sallarsa ta yi, amma idan ya sani sallarsa ta ɓaci.
Bi ajizin an rukunin.
Koyi da wanda ya kasa ruku'u, eh, wanda ya koyi da wanda ba iya ruku'u, ba ya iya sujjada saboda ciwon baya ko wani kandarewa da jikinsa ya kamewar gaba, ya kasa, ba iya ruku'u ko sujjada, shine bi ajizin an rukuni. Koyi da wanda baya iya cikakken ruku'u, ba iya cikakken sujjada, sallar ka ta ɓaci, ka nemi giredin limami.
Aw bi jahilin.
Ko jahili ne kawai, jahili ba abin da ya sani, kawai ce ku je a yi sallah. Ka san azahar da al'asar a kasuwa kowa ya iya, yanzu nan mutum zai magurungun ba so ku Daidaita Sahu. To me ake? Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Ku dan jarraba shi, ku bari wata rana a kasuwa a tsaya magariba ta ce kai ne liman, ku ji wa waiwa kuke bi ne. In ya tarkata kayan zai gudu, wata yau magariba za a yi. Shine za ka yi bin jahili sallah.
Aw bi ummiyin.
Ligairihi, ko kuma balaraban da ya bi bayan ba balarabe ba, sallarsa ta baki.
Kai.
Wannan hukunci ne, hukuncin fiqhu ne nan. In dai an tashi za a yi sallah, ga malamai ga kowa, to haƙƙin sallar balarabe jinin annabi ya bi ku, don ya bi ku daraja a wurin Allah. Amma wannan yana daga cikin fada'il. Haka nan idan an tashi za a yi sallah, ga mutanen da suke watsakakku a binni a waye, sai ɗan ƙauye ya tsallako ciki daga ƙauye ya zo zai muku sallah, ku ce a'a, ɗan binni baya bin ɗan ƙauye sallah. Duk wanda yana ciki sai ka shiga cikin Musbahu Salik, duk wannan hukunci. Allah ya saka malaman mu da alhairi. Shekarun wajen karatun wajen shekaru 35 fa kenan misali. Dan binni ba zai bi ɗan ƙauye sallah ba, makaruhi ne. Balarabe ba zai fi wanda ba balarabe ba sallah, makaruhi ne. A nan a baban gadon karhanci ne, ba haramun ba ne.
Na'am, ya sa'il.
Ya sa'ili, ya kai mai tambaya.
Aw
Shine au bi ummi ligairi au qari'in ma shaza, ko mai barna a Qur'ani.
An zo gurin.
Sai ne au qari'in, ko mai karatun da ma shaza, qira'ar da ba a saba ma da ita ba kwata kwata, ko da qira'ar ce fa, amma shazza shazza ce, za a samu surutai akan makaranta. To yanzu wanda yake bin ba wata qira'a shazza ta sace ta ɓargaje ta ɓargazo kawai ya bari. Shine ya ƙari ma shazza, makaruhi ne wannan, zai iya zama mubtilatu salati, za mun gaya muku.
Aw sabi.
Ko ƙaramin yaron da bai balaga ba, ko ya haddace Alqur'ani, yana ɗan shekara 6, 7, 10, ya haddace Qur'ani, ya san fiqh, ya san, amma bai kai shekara 15 ko 16 ko 18 da yake kai balaga ba, to ba za ku bi sallah ba, sai dai ai jam'in yara ƴan uwansa, shi limamin su ne. Banda kai gototo, ba za ka biyo ka bi shi sallah ba saboda bai balaga ba.
Fi fardin.
Amma a farilla a nan, in qiyamul laili ce da ake ta tahajjudi, kwa bi shi, shi yaron.
Wa abdin fi juma'atin.
Hakanan Bawa baya zama limamin juma'a a cikin bai limami a juma'a tafi, wannan fatawa tana cika haka.
tafi.
Wa hal ilahi ne?
Lahinin.
Wani barnaccen mada da shi. Mai barna mai tsamin baki, shi an yi an ya iya ghairil magdubi, yana ghairil magayubi, an buga an buga, ba zai yiwu ba. Shin lahinin ana bi shi sallah a cikin karatunsa au illal Fatiha, ko sai an tabbatar Fatiha ya zo da ita daidai. A Fatiha ne ba za a bi shi ba, amma a cikin sauran karatuttuka in ya yi tsamin baki ko gura-gura a bi shi. Saɓani ne, hulfun kabirun, akwai saɓani a nan. Rawawa rawa badun wadiha, akan tsamin bakinsa da kasa yi makharjul, bai iya faɗa wa'un da badun ba, a nan ne ba za a bi shi ba. An buga ya kasa faɗa. Ka san akwai wani cewa walallalin ba, walallalin. Eh, to ina ne rawa badun? Wujuhun yawma idhin, wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, nadira ila rabbiha nadira. Bai iya bambance wannan ba. To zo na keke da keke a yanzu malam, in su za a yi a haye. To amma an mai da addini taɓargaza da shirme, sai a ce Allah ya gyara. Yanzu wannan matakin da ake bi shi ne ya fi cancanta, ko in mutum zai zama shugaban majalisar wakilai ko ta dattawa ko ta gwamna ko a zaɓi mutum ɗan majalisa, ba bincike yake ba. Muhammadin ya kawo qualification ba daidai ba, a ce ko ta ƙwace, saboda ita rayuwa sai an bi wannan matakai. Amma a sallah ba a bi. To ga dokokin na sallah din, har kawai za a naɗa mutum gaban mutane. To wani ma bai taɓa jin wannan ɗin ba.
Gaskiya.
Yiwu muke abin kuma.
Eh, wallahi.
Akan bai iya faɗan wa'un da badun ba, a kansa ake wannan taɓarza wa biha. Wa man lawal itimama summa qasara, mutumin da ya niyyar cika sallah, an ce an so ka rage sallah an kai tafiya ta kilomita 52 ko mil 48 ko ka rage sallah. To amma haka aka so. To amma kai kana tafiya sai ka je zaka bi mutanen gari sallah, ko kuma kai kaɗai zaka kake so ka cika raka'a huɗu, eh. Sai kuma sai da kai raka'a bai kace to ni fa ai akwai makunci a kaina na discount da aka yi mun, kai assalamu alaikum, to babu sallar. Da niyyar yin ta ka shiga da ta yi, amma yanzu kudirewa kai cikakkiya za ka yi, duk da asali bin aka fi so kai, amma sai ka ce ka ɗauka wa alƙawarin hudun za ka. To shine wa manna wal itimama summa qasara, sai ya kasaru amda da gangan, fata batilu, sallar ta ɓaci, ka akasi ha yura, haka ma ɗayar.
Da kai raka biyun ka ce ai na ji daɗin masallacin nan, bari in ci ko to ce ma babu. Shine ka aka yura. Ana fata an gane ko? Shi wancan cikawa ne yayi bayan ƙasar ce a kansa, cikawa ne yayi ko da ya raka biyu sai ce to shi kuma wannan ƙasar zai yi, da ya raka biyu sai ji daɗin abun, ya ce bari a ciko. To duka sai ya yi ciko a nan gaba yura. To lokaci ya yi, ma ƙarasa a karatu na gaba. Nan akwai ragowar sati kafin dai a kama azumi. Zai tashi wa bi mukhalafati lil imami fi niyyatil qasri aw al itmami. Nan ba gurin gunduma ce nan tsakanin mamu ne da liman za a shiga. To ehe, ba na ji ƙari'un ma shazza, eh, wanda yake karanta ƙira'a mai ruwaya shazza, wadda makaranta kaman Warshu da Hafsu da sauran ƙurra'un nan wasu ba haka suke karantawa ba, sai yake so ya gwaninta ya nuna muku shi ya zama mahiri a kowace wannan, ya karanta ƙira'ar da aka fi sani. To aka hana shi saboda kar a samu cece kuce. Ba wai kawai ƙari'un ma baɗala ba ne, ai akwai ƙirdu, akwai ƙira'atul ƙirdiyya wanda muke ƙira'atul ƙirdiyya, ma'ana ta lui, ba wai malaman ƙira'o'i ko ruwaye ba, wannan istilahin mu ne na nan gida. Qira'atun qirdiya karatu ne kawai na barna, mutum zuwa ya dora kansa da kansa bai san yadda ake ba. Kuma ga sunan da yawa, mu dai a nan akwai, Allah ya kiyaye. Ai, muna kusa da wannan sai a hankali. Ai za ka kira mutum ka ce wani ka zo makaranta, wani zai zo ƙarƙashin ka, zo almajirin ka ni kaza. Kuma har ga Allah mutum yana cikin tsaraici, ana cikin tsaraici. Allah ya kare mu, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Da yawa mutane ba sa son bin wasu sallah, ko a kasuwa kwana da an yi alwala sai ga mutum Allah Allah yake zai wuce gaban ku. Kuma da za ka zo kai sikirinin ɗinsa ba abin da ya sani, shi dai mutum ba zai ba sai dai a bi shi. Allah ya kare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.